الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 8 ga watan Sha'ban, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1438, wanda kuma yake daidai da 5 ga watan 5 miladiya ta 2017, a wannan majalisi na mako-mako na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan shine majalisinmu na 107 a cikin tafsirin wannan sura. Kuma mun tsaya akan aya ta 100 da nawa ne da 65, wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah. Gabanin mu shiga tafsirin, ci gaba da tafsirin wannan aya, akwai faɗakarwa. Tun kusan ina tsammanin shekara ta 2009, lokacin da haka nake tsammani, ban iya tunawa, amma na fi zaton shekara ta 2009, akwai wani report da Sahara Reporters suka buga game da kashe marigayi dan uwa Sheikh Ja'far Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama. A lokacin suka ce wato an samu wasu takardu waɗanda suke alakanta kashe marigayi da gwamnatin jihar Kano ta wancan lokacin, ƙarƙashin shugabancin Malam Ibrahim Shekarau. A lokacin da 'yan uwa aka ɗauko wannan rahoto daga cikin intanet aka karanta, an gagga abubuwa waɗanda a lokacin hankali ba zai karɓa ba. To amma irin lokacin da kake bincike kana neman ka gano wanda ya wata aika-aika irin wannan, to ba za ka kore abu duka ba, ba za ka kuma tabbatar da shi ba. In ka kore shi, me ya hujjarka? In ka tabbatar da shi, me ya hujjarka? A lokacin muka zo nan aka yi taro da 'yan uwa gaba ɗaya, aka faɗi matsaya dangane da wannan, cewa har zuwa wannan lokacin ba a da wani ƙwaƙƙwaran dalili da za a iya cewa suwana ake zargi ko ɓangare kaza ake zargi. Duk wanda zai yiwu ya yi wannan aika-aikar a lokacin ana zarginsa, amma ba a ɗora laifin akan wani ɓangare ba. To aka tashi akan haka. To bayan ɗan lokaci sai aka samu wata murya da aka ce tana kama da muryata. Wani ya zauna ya karanta shi wannan takardu, ya karanta su a gurin karatunsa, yana bayyana abin da takardun suka kunsa, kamar dai an samu wasu shaidu da wasu dalilai waɗanda suke tabbatar da abin. To farkon waɗanda suka fara kira na mutanen Maiduguri ne, cewa an samu wani jawabi da ake cewa kayi wanda yake alakanta gwamnatin Kano a wancan lokaci da kisan ɗan uwa Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Na ce ni ne, aka ce kai kai. Wanda ya kira ɗin a lokacin shi kansa yana shakka, yana kokonto, domin ya saba jin karatuttuka na, don haka ya san akwai Kalmomi da salo da yadda nake magana, ko da kuwa murya ta yi kama, to dole ga wanda ya saba jin maganganunka zai gane akwai kalmomi da kake yawan amfani da su, akwai wanda kwata-kwata ma baka amfani da su. Saboda haka shi daga ji ma ya ce wannan ba ni ba ne. To amma dai ya kira ni a lokacin, na ce a ina na yi, sai aka ce a Kano. Na ce to kuma a yi abu a Kano, Kanawa ba su san da shi ba sai mutanen Maiduguri? Ai ya kamata ya fara yaɗuwa daga Kano, sannan in ya so ya shiga jihohi har ya keta ya je Maiduguri. Lokacin da na karyata magana, na ɗauka abu ne mai sauƙi ya wuce dandanan. To bayan ɗan lokaci kaɗan sai kuma ya ɓulla a wata jihar daban, nan ma aka bugo min na yi ta bayani. Daga nan abu sai kamar ya lafa, sai in ji shi ya sake bayyana kuma a wata jihar. Kai ƙarshe ma har ya fita daga Najeriya ya shiga ƙasashen makota. Sai ga mutanen Ghana, mutanen Niger, mutanen Benin suna ta bugo waya suna cewa an ce an gano waɗanda suka yi kisan nan. Don mutanen Benin ma a lokacin abin da har suka shirya ran Juma'a ne, sun shirya limamansu duk za su yi huɗu ba a gode wa Allah, kuma a yi kiraye-kiraye kan cewa lalle lalle a ɗau mataki. To amma dai suna so su ƙara ji daga bakina ko akwai wasu shawarwari da zan ba su, domin sun ji bayanan da na yi. Na ce a'a, wannan ba bayanai na ba ne. To Allah ya sa an samu wato waɗanda suka yi dogon tunani daga cikinsu har a bugo min kafin ma a je a yi abin da za a yi. To nan ma wannan abu ya wuce. To sai abin ya yi kamar ya lafa, sai ya sake fitowa. Na tunawa a nan na yi bayani a rediyo, a Fatoyin Rahama, a ina ne, a ina ne, a Facebook, a menene. To duk abin da ake, da yake duniya tana da girma, wani bai ma san me ake yi ba. To yanzu da wannan magana ta sake dawowa, lokacin da 'yan sanda suka yi magana su game da tsohon abin nan, tsohon gwamna kuma sanata mai ci a yanzu, a Goje Ɗan Juma, da abin da suka ce sun gano takardu a gidansa, daga ciki har da takardu kaza kaza kaza. Sai aka samu wasu masu mugun nufi, sai suka sake ɗauko waccan magana fa, waccan ta farko, sai aka sake liƙa sunana a jiki. Wasu ma sai aka ce musu huɗubar da na yi ce can Juma'ar. Ni kuma na san huɗubar da na yi a waccan Juma'ar na yi ta ne akan matsayin mace a jahiliya kafin musulunci ya bayyana. To a lokacin wanda ya fara bugo min waya Yariman Zazzau ne, yake cewa gashi an turo masa, gashi gashi gashi. Na ce a'a, ni da nake cewa irin wannan abu, duk abin da ya shafi kisan kai ba abu ne mai sauƙi da za ka tuhumi mutum da shi da wuri ba. Ko normal kisan kai ne, bare kisan kai na malami mai da'awa zuwa ga sunna. Kisan kai irin wannan na gilla abu ne ba abu ne mai sauƙi cikin ɗan bayani haka kenan ka ce kana zargin wane ba. Yana buƙatar ka samu ƙararan dalilai waɗanda za ka kai gaban kotu, sannan a bi maka bahasi. Waɗanda suka sani sun sani cewa a wancan lokaci ba inda ba a je ba. Nan tare da 'yan uwa ba inda ba mu je ba. Ƙarshe dai 'yan sanda suka ce mana sun rufe wannan fayil, waɗanda ma suka yi abin duk sun kashe su, duk sun gama da su. Kaga an kashe wanda ya maka laifi, to da wa za ka yi shari'a? Mun dai san cewa abu duk dai wanda ka yi wa ba daidai ba, akwai ranar gobe kiyama tana zuwa. Saboda haka adalci yana nan zai tabbata. Ba wani abu ba ne da an yi shi ya wuce kenan. To sai aka sake ɗauko wannan maganar, aka sake maimaita tura ta. To kun san hanyoyin watsa labaran ko hanyoyin sadarwar kullum ƙaruwa suke. A wancan lokacin ba WhatsApp, amma yanzu an samu WhatsApp. Da can sai Facebook ma lokacin bai ma yi yawa sosai ba. Yawanci ta waya dai ake tura wa mutane, ka je a sa maka a wayarka. To yanzu ga WhatsApp ɗin nan, ga Facebook, ga Telegram, ga waye, ga waye, ga sunan da yawa. Saboda haka sai aka dawo aka ci gaba da yaɗa wannan maganar. A lokacin da na saurari shi mai wancan jawabi, a fahimta ta ba wai ya zauna ya yi dan a ce ni ne ba. Ni yadda na fahimta, shi fa bayanin abin da ya yadda da shi ya gamsu yake yi, ba wai ya yi dan a ce ni ne nake yi ba. Haka na fahimci shi.
Kuma kamar majalisi ne yana karanta da tafsirin Sa'idi. An sani cewa ba inda na taɓa karanta da tafsirin Sa'idi. Tun da na fara tafsiri ban lizimci wani tafsiri guda ɗaya na ce shi muke amfani da shi ba. So shi kuma wani yana karanta da tafsirin Sa'idi, bayan ya gama ya ce za mu ci gaba da karatun tafsirin Sa'idi. Kaga ya kamata ga wanda ya san karatuttuka na ya ce to ai wannan baya cikin abin da malam ya karantar. To amma duk da haka ka san wasu abubuwa na alkhairi ba su cika yaɗuwa ba, amma abin da yake na sharri shaidan zai taimaka masa yanzu nan. So an dai tilasta dole sai mun ƙara iban wani lokacinmu na karatu don mu sake yin bayani wanda ku na san duk kun sani. Wannan murya ba murya ta bace, ba ni ba ne, ba ni da alaka da ita. Kuma matsayin da muka ɗauka a matsayinmu na malamai nan jihar Kano yana nan har yanzu bai canza ba. Ba a har yanzu ba a da wani abu wanda za ka ce gashi an same shi wanda ya canza wannan matsayin na baya. In kuma har an canza, to wani abu ne wanda ba zai yiwu ba mutum shi kadai ya zo ya faɗi wani ƙudurinsa ko ra'ayinsa. Wani abu ne da ya shafi al'umma, dole sai ka haɗu da sauran 'yan uwa an tattauna sannan a zo a fita ƙuduri guda ɗaya. Ba abu ne na a yi azarbaɓi ba, ka shiga haƙƙin wani wanda ba ka da abin nan, Allah subhanahu wata'ala ya kama ka. To wannan shine bayani na biyu da nake so dama in ƙara, saboda har zuwa yanzu akwai waɗanda ba su san gaskiyar lamarin ba. Mun tsaya a tafsirin aya ta 165 wanda a kanta za mu tashi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله. ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب.
إذ تبرأ
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا. كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. Cikin mutane akwai waɗanda suke riƙe wasu kishiyoyi ba Allah ba. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar san Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani sun fi san Allah, sun fi tsananin san Allah. Walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, da waɗanda suka yi zalunci za su ga lokacin da suke ganin azaba, annal quwwata lillahi jami'an, da sun san cewa lalle ƙarfi na ga Allah gaba ɗaya. Allah shadidul azab, kuma lalle Allah mai tsananin azaba ne. A wannan aya kamar yadda muka ce alaƙar ta da ayar da ta gabata, ayar da ta gabata Allah subhanahu wataala ya kawo dalilai masu yawa, dalilai waɗanda ɗan adam yake iya karanta su a cikin safahatul kaun, min fi safahatul kaun, cikin shafuffukan littafin halitta da Allah subhanahu wataala yayi. Kowane ɗan adam mai hankali yana iya karanta waɗannan dalilai masu ƙarfin gaske waɗanda suke nuna cewa akwai Allah, kuma shi kaɗai ne wanda ya cancanci a bauta masa, babu wanda ya cancanci bauta sai shi kaɗai. To shine Allah yake gaya mana cewa duk da wannan dalilai waɗanda suke na ƙarara na fili, Wannan bai hana a samu wasu sun riƙe wasu kishiyoyi ba tare da Allah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Yuhibbunahum ka hubbillah, suna son su kamar yadda suke son Allah. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, amma waɗanda suka yi imani ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin son Allah. Akan wannan ne muka tsaya wannan gabar, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya ce waɗanda suka kafirta ko waɗanda suka riƙi wasu ba Allah ba, suna bauta musu kamar, wato suna bauta musu, suna son waɗannan abubuwa ka hubbillah. Muka ce tafsiri mafi inganci shine ka hubbil mu'minina, ka hubbihim lillah, ka hubbihim lillah. Suna son waɗannan abubuwan da suke bautawa kamar yadda suke son Allah. Wato suna son Allah, to amma suna son waɗannan gumakan da suke bautawa ko waɗanda suka riƙa ba Allah ba, suna bautar su, suna son su daidai yadda suke son Allah. Kamar yadda Allah ce wallazina kafaru bi rabbihim ya'dilun, waɗanda suka kafirta suna daidaita wasu da ubangijinsu. Tallahi in kunna lafi dhalalin mubin idh nusawwikum bi rabbil alamin. Lalle tabbas mun kasance muna cikin bata mabayyani yayin da muke daidaita ku da ubangijin halittu. Saboda haka sun yadda akwai Allah mahalicci wanda ya yi su, ya yi abubuwan da suke gani a sama da ƙasa, ya ba su rai kuma shi ke karɓar ransu. Sun yadda da wannan, amma kuma sun riƙe wasu abubuwa suna bautar su, suna son su kamar yadda suke son Allah. Allah ce wallazina amanu, waɗanda suka yi imani, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin son Allah. Wato san da muminai suke yi wa Allah ya fi san da waɗancan kafiran ko waɗancan mushrikan suke yi wa Allah. Kada ka zaci cewa dan an ce suna son su kamar yadda suke son Allah, ka zaci cewa san da suke wa Allah daidai yake da san da muminai suke yi wa Allah. A'a, ko kusa akwai tazara mai nisa tsakanin san da muminai suke wa Allah da kuma yadda waɗancan mushrikai suke son Allah. Allah ce wallazina amanu ashaddu, ba ma ahabbu ba, ashaddu hubban lillah, sun fi tsananin son Allah. Wato duk yadda zaka ga waɗancan sun haƙiƙance akan abin da suke bautawa ba Allah ba, sun ma yarda wani lokaci su sarayar da rayuwarsu saboda waɗannan abubuwan da suke bautawa Allah ba. Duk wannan abin da zaka gani, to ka tabbatar cewa san da muminai suke wa Allah ya fi wannan. Muminai sun fi san Allah sama da wannan. Idan ka halarto rayuwar mushrikai a lokacin jahiliya, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci yake kiransu zuwa ga kadaita Allah, in ka halarto ka ga yadda suke rayuwa, zaka tabbatar eh lalle sanda suke wa Allah, sanda suke yi wa wato Allah bai kai yadda suke son waɗannan ba. Abu ne sananne, mushrikai suna cewa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. Mala'iku mata ne sannan kuma ‘ya'yan Allah ne. A lokacin da ɗayansu baya so a ce ya haifi ‘ya mace, amma ya zaɓa wa Allah abin da shi baya so. Wa yaj'aluna lillahi ma yakrahun, sun sa wa Allah abin da su ba sa so. Kai ba ka son abu, amma ka so wa ɗan uwanka wannan abin, akwai soyayya a cikin nan? Babu. Kun ga soyayyar tasu a nan tana nuna maka akwai karanta yi ƙasa. Wa idza bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala sa'a ma yahkumun. Ka duba yadda Allah ya ba da labarin yadda Balarabe yake ji da zarar an zo an gaya masa cewa matarsa da take da cikin nan ta haihu ta sauka, amma mace ta haifa. Fuskarsa sai ta koma ta yi baƙiƙirin, ya yi ni a haka, shine zalla wajhuhu muswaddan. Tun daga lokacin haka zai yi ni fuskarsa baƙiƙirin, wa huwa kadhim, yana cike da haushi. Ya tawara min alqaumi, yana ɓoye wa mutane ma. Gani yake idan ya haɗu da wasu abokansa ma za su tsokane shi, ashe kai abin da aka haifar maka kenan. Saboda haka ɓuya yake yi min su'i ma bushira bih, saboda wai munin abin da aka yi masa albishir ya haifa.
Zai shiga tunani a yumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, ya yadda ya riƙe yan nan mace amma a wulakance, ko ku kawai ya je ya rame ya binne ta. Allah ce ala sa'a ma yahkumun, tir da irin wannan hukunci da suke yi. To a lokacin da su suke yin wannan bakin ciki da Allah ya gaya mana surarsa yadda ya hotonsa yake, a daidai lokacin kuma suke cewa Allah yana da ‘'ya'ya mata. Dan ma lokacin da za su kashe ‘'ya'yansu mata, ce ai Allah mala'iku ne ‘'ya'yansa kuma mata ne, don haka za mu kashe waɗannan matan don su je su haɗu da ‘'yan uwansu mata a can. To ina soyayya take a nan? Ce alakumu zakaru wa lahul untha tilka idan qismatun diza. A bisa tunaninku na cewa wanda aka bashi ya mace yayi ƙasa, in har taka tunanin daidai ne, to ya za ku ce ku kuna da ‘'ya'ya maza, ‘'ya'ya maza ne naku, amma matan na Allah ne? Ai ba ku yi adalci ba. Wannan tilka idan qismatun diza ba ana nuna cewa duk wanda Allah ya bashi ya mace yayi ƙasa ba ne, a'a, bisa logic ɗinsu, bisa tunaninsu, a bisa tunaninsu suna ga kayi ƙasan an baka ya mace, to ya kuma za ku sa wa Allah wa yaj'alu lillahi ma yakrahun? To kaga wannan shi yake nuna maka cewa ashe san nasu da suke cewa suna yi wa Allah na ƙarya ne. Haka nan Allah subhanahu wata'ala yana cewa waja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiba faqalu hadha lillahi bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina fama kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah wa ma kana lillahi fa huwa yasilu ila shuraka'ihim sa'a ma yahkumun. Allah ce waja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiba. Abinda Allah ya halitta shi da kansa na amfanin gona da dabbobin ni'ima, sai suka yi ɓantara masa wani rabo daga ciki. Shi ya halicci abin. Duk daga nan zaka fahimci cewa akwai rigima. Allah ya yi halittar abin kuma ka ce ga wani ɗan rabansa a ciki, ga kasansa. Wa qalu hadha lillah, suka ware wasu dabbobi da wasu kayan amfanin gona, sai a ce wannan na Allah ne, bi za'mihim, bisa yadda suke riyawa, daman can na Allah ne ai. Allah ba shi ya halicci abin ba, shi yasa ya ce mimma zara'a, dan ka fahimci cewa wannan abin duka nashi ne, ba wani maganar kaso a ce wannan nashi ne wannan na wani ne, a'a, lillahi ma fis samawati wa ma fil ard, abin da yake sama da ƙasa duk na Allah ne, khalqan wa mulkan wa abidan. Shi yasa ya ce bi za'mihim wa hadha li shuraka'ina, suka ware wasu kayan amfanin gona da wasu dabbobi suka ce waɗannan kuma na gumakanmu ne. To inda rashin gaske yake, fa ma kana li shuraka'ihim fala yasilu ila Allah. Duk abin da yake na abu na gumakan nan nasu ne, to babu ranar da za a ɗauka a je a ce na Allah ne. In suka haɗe suka gauraye da na Allah, a ce dabbar da aka ware aka ce ta Allah ce, da dabbar da aka ce ta gunki ta gumaka ne, sai suka haɗe aka kasa warewa, sai a ce to ba za a mayar wa Allah nashi ba. Amma an na Allah ne suka je suka shige cikin garken na gumaka, sai a ce a bar su a nan. Ai kaga ba ya adalci ba. In dai har kuna son Allah din, ya kamata waɗancan ma ku kwaso ku dawo da sunan. To shi yasa Allah ce wannan hukuncin da suke ai danyen hukunci ne, yayi muni. To kaga wannan ma yana nuna maka sanda suke wa Allah ƙarya ne. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Allah ya fagaya mana ayoyi daban-daban cewa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisin, yayin da za su shiga cikin jirgin ruwa, iska ta taso, guguwa ta taso, jirgin ruwa ya fara kadawa da su, suna neman halaka, to sai su koma su yi ta ikhlasi, a kirawo Allah shi kadai, su manta duk abin da suke bauta ba Allah ba. Amma yayin da ya kuɓutar da su, walamma najahum ila albarri idahum yushrikun, da sun samu sun kuɓuta, sun ga sun fito daga ruwan nan, ga sai yanzu akan tudun ƙasa, to sai a koma shirka kuma. Wato lokacin da suke buƙatar Allah subhanahu wataala sun kira shi, ya agaza musu, ya taimaka musu, amma sun shigo walwala, shikenan an manta kuma da Allah, sai a koma shirka. Akwai san Allah anan? To shi yasa Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Idan ma kace ashaddu hubban lillah min hubbi ha'ula'il arabi ko ha'ula'il mushrikin li andadihim, idan ma za a kwatanta yadda Waɗancan suke son gumakan nasu da yadda waɗannan suke son Allah, ba za a taɓa haɗa irin wannan soyayya ba. Soyayyar da muminai suke yi wa Allah ta fi ta ninninka soyayyar da waɗancan suke wa gumakansu. Balarabe a jahiliya zai yi gunki da dabino misali, ya kwaba dabino, ya kwaba dabino, ya mai da shi butun butumi. Idan ya yi tafiya ya je yunwa sai ya cinye kayansa. Idan ya sassaƙa itace ya yi gunki, idan ya buƙaci wuta sai ya ƙona kayansa. Ina soyayya take a nan? Sannan idan ya shiga wata matsala yana da buƙata, ya zo gurin gunkinsa domin ya samu biyan buƙata ko ya samu tallafi da taimako, sai bai samu ba, to zai iya zazzagin gunkin saboda ya rasa abin da yake buƙata. Yayin da muminai a kowane lokaci cikin san Allah suke, sawa'un cikin yalwa suke da jin daɗi da annashawa ko cikin damuwa suke da matsatsi, suna san Allah. Imru'ul Qais, kamar yadda zo cikin al-Bidaya wa Nihaya, mahaifinsa Hujur sarki ne, yana sarauta ga wasu Banu Asad. Sai suka kashe shi. Imru'ul Qais, wannan shahararren mawaƙin na jahiliya, sai ya fita da niyyar zai je ya yaƙi waɗanda suka kashe masa uba domin ya ɗau fansar mahaifinsa. To amma kafin ya tafi sai ya je gurin wani gunkinsu da suke bautawa, ana kiran shi Zulkhalasa. Zulkhalasa. Sai ya je ya kaɗa kibau na neman sa'a. Akwai al'azlam, abin da suke al'azlam da Allah yake cewa innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytan. To na al'azlam kibau ne wanda idan mutum zai yi tafiya neman kuɗi ko zai tafi za su fita yaƙi ko wani abu da zai buƙata, to zai zo ya samu waɗannan kibau guda uku. Ɗaya an rubuta na'am, ma'ana je ka yi abin da kake buƙata da nasara da sa'a. Ɗaya an rubuta la, kakka kuskura. Ɗaya kuma ba a rubuta komai ba, ma'ana idan na'am ta fito ko if'al, kaga wacce aka rubuta if'al ta fito, kawai gaba gadi wannan gunkin ya baka sa'a, ka je za ka samu abin da kake so. Idan kuma ka kada ka kada kada sai ka zaro sai ka ga an rubuta la taf'al, to shikenan sai ka fasa. Ya nuna maka ba sa'a, in yaƙi ne kakka fita, in kasuwanci ne kakka fita, za ka yi asara. Idan kuma ka kada ka kada ka ɗago sai ka ga wanda ba a rubuta komai ba ne, wa'ana ka sake kaɗawa. To da ya zo gurin gaban gunkin wannan ya ba shi sa'a, ya saka waɗannan kibau guda uku, ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa, da ya zaro sai ya ga kada ka je, ana kakka je ka yaƙi mutanen nan, sai ce bai yadda ba. Sai ya sake komawa ya sake kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa ya kaɗa, da ya zaro sai ya ga kakka je, la taf'al, ya sake cewa bai yadda ba, ya sake kaɗawa. Aka yi haka sau uku. Wannan kibiya ta hana shi ya je ya yi wannan yaƙin tana fitowa. Lokacin sai ya kama kibau ɗin duk ya kakkarya su, ya watsa su a fuskar wannan gunki, yake ya zazzage shi, ya ce law kunta ya zal khalas al mautura mithli wa kana shaykhuka al maqbura lam tanha an qatl al udati zura. Yake cewa kai wannan gunki, da kai ne kake cikin matsala kamata kuma aka kashe babanka, to ba za ka hana aje a yaƙi maƙiyansa ba. Wato yana ga kawai mugunta yake masa. Wani mumini ne zai wa Allah haka? Kaga walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Wani mutum daga cikin kabilar Bani Malakan ya zo, akwai gunkinsu da suke kira Sa'ad, Sa'adun, suna bautarsa. To sai ya zo da raƙumansa irin ya samu albarka, ya kawo su gaban gunki su samu albarka ko za su hayayyafa su yi ‘ya'ya su yawa. Yana tahowa da su wajen wannan gunki Sa'ad, sai kawai raƙuma suka bazama, suka firgita, suka tsorata, suka shiga daji.
Shine haushi ya kama shi, gunki ya tsorata masa raƙumansa. A lokacin sai ya ɗau duwatsu ya riƙa jifan wannan gunkin, yana cewa ataina ila sa'din liyajma'a shamlana fashattatana sa'dun fama nahnu min sa'di. Cewa hal sa'dun illa sakhratun bitanufatin min al-ardi la tad'u li ghayyin wala rushdi. Ce mun zo gurin gunkin Sa'ad liyajma'a shamlana, mun zo don mun ya tattara mu, ya hada mana, ya hada kanmu, to ya hada kansa da raƙumansa da fashattatana, sai ya watsa mu, ya tarwatsa mu. Ce to daga yau ba mu ba shi. Ce wannan gunki ba wani abu ne kai fa, dutse ne fa akan tudu, baka kaiwa ga shiriya, baka kaiwa ga bata, wato aikin banza ne kai. Ya zazzage shi dai. To kaga akwai mu'minin da zai wa Allah haka dan yayi wata buƙata kuma bai samu abin da ya buƙata ba. To shi yasa Allah ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Saboda haka idan aka zo aka gwadanta sanda suke cewa suna yi wa Allah, aka kwatanta da sanda mu'mini suke wa Allah, ƙarya suke, ba sa san Allah. Idan aka kwatanta sanda suke wa gumakansu da sanda mu'mini suke wa Allah, nan ma za a gane cewa su san banza ne, ba san gaskiya ba ne. Allah ce walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab. Akwai qira'a guda biyu a nan, akwai walau tara allazina zalamu idh yarawna al'azab. Wannan qira'ar Ibn Amir da Nafi' da Yaqub. Akwai walau yara allazina zalamu, ita ce qira'ar sauran makaranta. Walau yara allazina zalamu idh yarawna al'azab, da waɗanda suka yi zalunci za su ga lokacin da suke ganin azaba. Da waɗanda suka yi zalunci za su ga lokacin da za su ga azaba, wato azaban lahira. Ko walau tara allazina zalamu, da kai annabi sallallahu alaihi wa sallam ko kai mai karatu zaka ga waɗannan azzaliman lokacin da zaka ga azaba, za su ga azaba. Anan an shafe jawabin lau, an barka ka kaddara shi da kanka, ka kaddara abin da kake ganin ya cancanta a ce an kaddara shi a gurin. Yani la ra'aita amran aziman, da kaga al'amari. Walau yara alladhina zalamu la ra'aw amran aziman. In ka karanta shi yara, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba, jawab din la ra'aw amran aziman, da sun ga al'amari babba, da sun ga babban al'amari. Ko kuma walau tara alladhina zalamu idh yarawna al'azab la ra'aita amran aziman. Haka nan in ka karanta shi tara, zaka ce jawabinsa la ra'aita amran aziman, da kaga babban al'amari. Allah yana cewa da a ce waɗannan mushrikai waɗanda suka tauye haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, shine zalamu, suka tauye wa Allah haƙƙinsa, suka tauye wa kawunansu haƙƙinsu, yayin da suka mayar da wasu abubuwa suna bauta musu ba Allah ba, suna son su kamar yadda suke son Allah. Ko kuma su suka gani, ko kai ka gansu, ko su suka ga lokacin da za su ga azabar ranar gobe kiyama, a lokacin tabbas su ƙara tabbatarwa, su haƙiƙance cewa babu wani ƙarfi, dukkan ƙarfi gaba ɗaya na Allah ne, dukkan iko na Allah ne. Kuma za su san irin tsananin azabar da Allah subhanahu wata'ala ya tanada wa irinsu. Da a ce za su ga wannan tun a nan duniya, da ba su kafircewa Allah ba, da ba su yi zalunci ba, da ba su yi shirka da Allah ba, da sun fahimci cewa waɗannan da suke bautawa ba Allah ba, ba su da wani iko a hannunsu, babu abin da za su iya yi wa kawunansu ballantana su yi ma wasu. Da sun gane cewa waɗannan abubuwan da suke bauta masu rauni ne, gajiyayyu ne, ba za su iya ture musu wani, tunkuɗe musu wani sharri ba ko wata cutarwa ba, kuma za su iya jawo musu wani abu mai amfani ba. Allah subhanahu wata'ala a nan aka shafe jawabin lau kamar yadda muka faɗa, domin a nuna maka girman al'amarin. Yana daga cikin uslubin larabci, akan shafe abin da ya kamata a ambata don a bar maka kai mai karatu a ƙwaƙwalwarka ka gano abin yana da girma, kai kuma ka suranta dukkan wani abu mai girma a cikin zuciya. Wato da a ce sun gani, me za su gani kenan? A bar su su firgita, su tsorata, aiko abin da za su gani ba ƙarami ba. Tun da kaga Allah ce da a ce sun sani, da sun gani, to lalle ko abin da za su gani din, Allah bai faɗi abin da za su gani ba, amma da sun gani Za su san cewa abu ne babba, sai aka shafe su don kawai su san girman nadama da asara da za su tafka a wannan ranar. A nan aka ce walau yaran lazina zalamu, sai aka fito da sifa maimakon a kawo zamiri, tunda ai ana magana a kan waɗanda takazu min dunillahi andadan. Ce wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andadan. A salo na larabci ko na magana haka, da watakila kawai lamiri za a kawo ana shi kenan maganar ta cika. Ce walau yarau idh yarawna al'azab, ba sai an ce allazina zalamu, tunda an riga an ambace su, sune waɗanda suke, sai a ce walau yara allazina ittakhadhu min dunillahi andadan idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an. Sai aka kawo wata sifa allazina zalamu, dan me? Dan a fito maka da sifar da ta sa har suka kai ga wannan matakin, dan kowane ne a nan gaba ya sifantu da wannan sifa to shi ma ya shiga. Sifar da ta suka sifanta da ita shine azzulm, shine sun sifanta da zalunci. Ashe kenan ba ana magana ne akan wasu sanannu ba waɗanda daga su an gama magana, ba wasu wanda za su zo nan gaba su shiga cikin ayar. A'a, tunda har aka fito da sifa to yana nuna an shigo da su ko an yi magana akan su ne saboda wannan sifar da suka sifantu da ita. Duk wani wanda zai sifantu da irin wannan sifar a ko ina yake, a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowace ƙasa yake, ko menene matsayinsa, to ya shiga ciki. Shi yasa aka fito da sifar ƙarara, ce walau yara alladhina zalamu. Alladhina zalamu, waɗanda suka yi zalunci, suka yi zalunci, suka shiga haƙƙin Allah subhanahu wata'ala. Ka ajiye abu ba mahallinsa ba, ko ka tauye ma wani haƙƙinsa, shi ake kira zalunci. Waɗannan mutane sun yi wa Allah zalunci saboda sun tauye haƙƙin Allah, sun ɗauki haƙƙin da ba na haƙƙin Allah sun ba ma wasu wanda ba nasu ba, sun ba wa gumakansu. Kaga sun yi zalunci a nan. Sun zalunci al'andad ɗin su kansu, musamman waɗanda suka bauta wa Annabi Isa alaihissalam, ko Yahuda da suka ce Uzairu ibn Allah, ko waɗanda suka bauta wa mala'iku, ko waɗanda suka bauta wasu salihai kamar Wad wa Suwa wa Yaguth wa Ya'uq wa Nasr da Allah ya ambata a cikin suratu Nuh. Waɗannan dukkaninsu mutanen kirki ne a zamanin a cikin al'ummar Annabi Nuhu alaihi salam. Bayan mutuwarsu sai shaidan ya zo sai ya saƙa wa mutane cewa ya kamata mutanen nan na kirki kada ku manta da su, sun yi abin da bai kamata a manta da su ba. Abin da za ku yi kada ku manta da su, ku yi gumakansu mana ku aje a gidaddajinku da za ku riƙa gani kullum, kuka gani kuna tuna su. ‘Ya'yanku in suka taso suna ga gumakan nan za su riƙa tuna su. Kun ga kun tsare wani abu naku mai daraja bai ɓace ba. Shikenan sai suka karɓi wannan shawara ta Iblis, suka yi gumaka, kowa ya yi gumakan waɗannan mutane ya je aje a gidansu. Ba su bauta musu ba a lokacin dan sun san manufar da ta sa suka yi, amma tafiya da ta yi tafiya aka jahilci ma menene dalilin kawo waɗannan butun-butumi. Shikenan sai ya dawo yake cewa jikokin jikokin waɗannan mutane cewa ku ba ku sani ba, iyayenku fa waɗannan suke bauta, shi yasa suka ajiye su a gidaje, ku kun zo kun watsar da su, ku koma ku bauta musu za ku samu buƙatar ku. To shine har suka riƙe su abin bauta. Annabi Nuhu yayi ta fama shekara 50,000 ya raba su da wannan. Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wa la suwa'an wa la yaghutha wa ya'uqa wa nasra. Suka riƙa fitowa suna wato kiran junansu, kakku kuskura da'awar Annabi Nuhu ta sa ku rabu da waliyanku, ku ƙyale waɗannan waliyai bayan Allah, a raba ku da waliyai, kakku yarda. To kaga yanzu su wannan waliyai, su waɗannan da Allah ya ambata, ai mutanen kirki, bauta musu ba Allah ba cutar da su ne, cutar da su ne. Haka nan Laraba da suka bauta Allat, Allat kamar yadda zo a cikin ruwaya, Allat ɗin nan asalin kalmar Allatu da tashdid akan ta, ai alladhi yaluttu sawiq, wani bawan Allah ne mutumin kirki. Lokacin da aka zo aikin hajji, Laraba suka zo baki aikin hajji a Makka, shi kuma yana kwaba gari haka Wai kamar haɗa garin kwaki, kamar da muke haɗa garin kwaki ko abin nan, yana rabawa alhazai har su koma. Shi abin da ya sa kansa kenan, aikin alkhairin da yake kenan. To da ya mutu sai aka ce kawai ai gunkin sa a riƙa bauta masa, ai mutumin kirki ne. To waɗannan sun zalunce su domin za su sa su Allah subhanahu wataala ya tsare su, ya yi musu tambaya. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahaini min dunillah. Wannan in ba dan haka ta faru ba, me zai sa a tsare shi ana masa wannan tambayar? Ko kai ne yanzu kana zaman zaman ka kawai a ce ana neman ka a caji office, zaka ba da wani statement, sai ka ce menene ya faru, wani abu ne, sai ta shi hankalinka. Ko da zuwa za ka yi kawai ka je ka fito kana da gaskiyar ka, to amma dai a kai ka a ce ka tafi, musamman mutumin ƙauye, a ce tafi caji office. To kaga sun jawo har Allah subhanahu wataala zai tsayar da su, a anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah. Da haka bata faru ba, wannan musa'ala ba za ta zo ba. Allah zai ce, zai tsayar da mala'iku, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula iyyakum kanu ya'budu. Allah tsayar da mala'iku ce, wai waɗannan yanzu waɗannan daman ku suke bautawa. Kaga sun zalunci mala'iku, duk da ba abin da zai biyo ba, amma wannan musa'alar ita kanta, saboda haka sun zalunce su, sun zalunci kawunansu, domin sun jefa kansu cikin abin da duk mai hankali ya san shashanci suke yi. Ka bautawa abin da ka sassaƙa da hannunka, ka kwaɓa, ka gina shi da hannunka, ka dawo kuma kana roƙon shi wai ya yi maka, me zai yi maka? Kaga duk mai hankali zai yi maka dariya. Su ya junansu suna yi wa junansu dariya. Ɗayansu ya je ya ga Allah ɗan uwansa karnuka sun masa fitsari, kaga dariya zai masa. To kaga wannan ma zalunci ne. Haka nan sun zalunci ‘ya'yansu da mabiyansu domin sun jefa su cikin bautar wani ba Allah ba. Saboda haka shi yasa Allah subhanahu wata'ala sai aka shafe maf'ulin zalamu din. Ce walau yara allazina zalamu, suka zalunci, me suka zalunta? Dan ka kaddara duk waɗannan abubuwa, sun zalunci waɗanda suka bautawa kamar mala'iku da annabawa da salihai, sun zalunci kansu, sun zalunci ‘ya'yansu, sun zalunci al'ummarsu, sun zalunci duk ka kaddara waɗannan. Shi yasa sai aka shafe abin, shafe maf'uli wani lokaci ba a ambace shi ba, li gharad ta'mim, kamar da malamai suke ce, dan a nuna abin ya game abubuwa da yawa. In ka ga dama kana iya fassara alladhina zalamu da cewa waɗanda suka yi shirka. Az-zulmu a nan ya zama bi ma'ana ashraku, kamar yadda Allah ya ce inna shirka la zulmun azim, shirka zalunci ne babba. Ko ka fassara shi da alladhina zalamu alladhina kafaru, wal kafiruna humuz zalimun, sai ya zama na alladhina zalamu a nan laqabi ne, ya zama na laqabi ne da yake nufin mushrikai. Da a ce za su ga abin da za su gani, da sun ga babban al'amari, da kuma sun san cewa annal quwwata lillahi jami'an, gaba ɗaya ƙarfi na Allah ne. Sun tabbata Allah subhanahu wataala shike da iko, abubuwan da suke bauta ba Allah ba ba su da iko. Za su gane raunin abin da suke bauta ba Allah ba, ba kamar yadda a duniya suke zaton za su iya yi musu wani abu ba, suke zaton cewa su suke ba su kariya, su suke taimaka musu, kamar yadda Abu Sufyan yaƙin Uhud yake cewa lana uzza wala uzza lakum, ce muna da uzza ba ku da uzza. A lokacin ya zata uzza ta ba su wani abin nan. Annabi ya ce a ansa masa Allahu maulana wala maula lakum. To a lokacin za su gane cewa abin da suka bautawa shirme suka yi, ba za su iya kusantar da su ga Allah da komai ba. Zaton da suke da su, kyakkyawan zaton da suke da su a kansu, a lokacin zai bayyana cewa aikin banza suka yi, kuma su cancanci azaba mai tsanani, azabar da waɗannan abubuwan da suka bauta ba za su iya tunkuɗe musu ba, ba za su iya amfanar da su misƙala zarratin ba, sai ma dai su cutar da su. Allah ce iz tabarra alladhina taba'u, iz tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u. Saki karanta.
إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا
Ce iz tabarra alladhina tubi'u, a wannan lokaci ne waɗanda aka bi za su nesanta kansu daga waɗanda suka bi su. Wa ra'aw al'azab, alhalin sun ga azaba, wa taqatta'at bihim al-asbab, kuma dukkan hanyoyin alaƙa, hanyoyin zumunci, hanyoyin dangantaka a lokacin suka yanke musu. Wa qala alladhina taba'u, sai waɗanda suka yi biyayyar su ce, law anna lana karratan, ina ma muna da komowa duniya, fa natabarra'a minhum, mu ma mu nesanta kanmu daga gare su, kama tabarra'u minna, kamar yadda suka nesanta kansu daga gare mu. Kazalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, kamar haka ne Allah yake nuna musu ayyukansu sun zama nadamomi gare su. Wa ma hum bikharijin minan nar, kuma su ba masu fita ne daga wuta ba. Allah ce iz tabarra alladhina tubi'u, a lokacin nan, lokacin da za su san cewa annal quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul iqab, a daidai shadidul azab, a daidai wannan lokacin kuma bayan ga azaba ga waye sun ganta ɓaro-ɓaro, sun gane kuransu, to a daidai kuma lokacin tabarra allazina tubi'u, waɗanda aka yi wa biyayya, shugabannin da aka bauta musu, aka kirawo su zuwa ga wannan batan, a lokacin za su nesanta kansu da su, za su ce, za su guje musu, za su ce ba mu ba ku, ba mu san ku ba, ba ku san mu ba. A lokacin za su yi bara'a da su. Wa ra'awul azab, wawun nan haliya ce, wa ra'awul azab, alhalin a wannan lokacin sun ga azaba, saboda ga azaba na baro-baro sun ganta da Allah ya tanadi, ciki za a kai su. To a lokacin su kuma waɗannan da suke sa ran za su cece su a gurin Allah, za su matsa su wato samun musu fada a gurin Allah, za su nema musu alfarma a gurin Allah, a lokacin za su ce mu ba mu ba ku, za su nesanta kansu daga gare su, mu ba mu sa ku ba, kuma mu ba ku san mu ba, ba mu san ku ba, ku dai kuka ɓace kamar yadda muka ɓace, kuma kuka ɓace. Wa taqatta'at bihim al-asbab, duk wasu hanyoyi na dangantaka, hanyoyi na dangantaka da alaka lokacin duk suka yanki, babu wata alaka da za ta rage tsakaninsu. Wannan soyayya da suke yi musu ba za ta amfane su a lokacin ba. Lokacin kowa zai riƙa la'antar kowa, kowa zai riƙa cewa wannan shi ne mugu, Allah ka yi azabta shi fiye da yadda za ka azabta ni. Kowa haka zai riƙa gaya wa ɗan uwansa. Qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum min al-jinni wal insi fi an-nar kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha hatta idha daraku fiha jami'an qalat ukhrahum liulahum rabbana ha'ula'i adalluna fa'atihim 'adhaban dhi'fan min an-nar qala likullin dhi'fun walakin la ta'lamun wa qalat أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون. Allah ce ku shiga cikin jerin tawagar al'ummomin da suka gabace ku na aljanu da mutane waɗanda suka yi kafirci irin naku, aka sa su wuta, duk ku bi wannan jerin gwano, ku bi wannan layin, kuma ku shiga wuta. Kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk sanda wata al'umma ta shigo wuta sai ta la'anci 'yar uwarta, hatta idza daraku fiha jami'an, har sai sun gama haɗuwa a cikin ta duka. Qalat ukhrahum, sai ta ƙarshen su sai ta ce wa ta farko, rabbana ya ubangijin, haula'i adalluna, waɗannan su suka batar da mu. Wato mabiyan sai su ga shugabanninsu an shigo da su, su ce waɗannan su suka batar da mu, su suka batar da mu. Fa'atihim azaban dhifan minan nar, Allah ka ninninka musu azaba fiye da tamu. Sun yadda su ba sun cancanci azaba, amma waɗannan tunda su suka ja musu, a yi musu azaba ninkin da ake musu su. Qala Allah ce li kullin dhif, kowa za a ninka masa, kan ku damu, za a ninka musu, kuma za a ninka musu. Kaga magana ba ta yi daɗi ba. Za a ninka musu yadda kuka roƙa, to amma fa kuma za a ninka muku. Sai na farkon su ne shugabannin, sai su ce wa mabiyan, fama kana lakum alaina min fadl, me kuka fi mu, da me kuka fi mu a gurin Allah? Kun bace, mun bace, duk abu ɗaya muka yi, ba abin da kuka fi mu, har mu da za a ninka ba da ku a ƙyale ku. Allah sai a lokacin a ce fazuqul azabi ma kuntum taksibuna, ku dandana azaba saboda abin da kuka kasance kuna aikatawa. Kaga taqatta'at bihimul asbab, dangantakar ta yanke tunda an dawo ana tsine wa juna, Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqin. Abokai waɗanda suka kai martaba ta hulla, wato na ƙud da ƙud, aminan juna, amma ba bisa biyar Allah ba, ba bisa da'ar Allah ba, ba bisa sunnar Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, akan shirka, akan biɗa, akan zalunci, suka haɗa kai suka ƙaunaci juna akan wannan zaluncin. Yawma idin, ranar gobe kiyama, ba'dhum li ba'dhin adu, kowa zai riƙa tsine wa ɗan uwansa, kowa zai riƙa nuna kiyayyarsa ga ɗan uwansa, illa almuttaqin, sai wanda tsoron Allah ne ya haɗa su. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza, kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Ce sun riƙi wasu abubuwan bauta ba Allah ba dan su zama musu izza, su zama musu wata garkuwa a ranar gobe kiyama. Allah ce a'a, da sannu sayakfuruna bi ibadatihim, za su zo su kafirce wa bautar da suka yi musu, wa yakununa alaihim didda, su zama musu kishiyoyi, makiya. Wa yawma yunadihim fa yaqulu ayna shuraka'i alladhina kuntum taz'umun, qala alladhina haqqa alaihim alqawl rabbana ha'ula'i alladhina aghwayna aghwaynahum kama ghawayna tabarra'na ilayka ma kanu iyana ya'budun. Allah ce ranar da zai kirawo su, sai waɗanda suka yi shirka ya ce aina shuraka iya ladina kuntum tazumun, ina abokan tarayyar tawa da kuke riyawa cewa akwai wasu da kuke ganin daidai muke da su. Allah ce ina suke ne, ina suke ne? Qala alladhina haqqa alaihim alqawl, sai waɗanda batun azaba ya riga ya cancanta akan su, sai su ce haula rabbana haula alladhina aghwayna, ya ubangiji waɗannan su ne muka wato muka batar, aghwaynahum kama ghawayna, mun ɓatar da su kamar yadda muka ɓace, saboda mun ɓace mun ɓatar da su. Tabarra'na ilayka, mu yanzu mun gudo wajenka, mun dawo gurinka. Ma kanu iyana ya abuduna, mu ba mu suka bauta ba, su je can su nemi wanda suka bautawa. To a wannan ranar mala'iku za su yi bara'a da wanda suka bauta musu. Annabi Isa alayhi salam zai yi bara'a, mutanen ƙwarai za su yi bara'a, aljanu ma za su yi bara'a, kai hatta gumakan da aka bautawa sai sun yi bara'a, sun ce ba ruwansu da waɗannan da suka bauta musu, su je su nemi abin da suka bautawa ba Allah ba. Wannan shine bayanin da za mu yi insha Allah a karatu na gaba. Abinda muka faɗa na daidai Ubangiji ya ba mu lada, na kuskure Allah subhanahu wataala ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إن علينا جمعه وقرآنه، فإذا